Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yohannes MD Ibrahim ce da zan gabatar muku da wannan shirin na COVID-19 a Najeriya. Sannan a hankali cutar coronavirus a Najeriya na daɗa yaɗuwa a tsakanin al'umma. Kamar da sabbin alƙaluman da hukumar NCDC ta fitar a jiya Talata 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020 ya nuna adadin mutanen da suka kamu da cutar a jiya su 148 da suka fito daga jihohi 17 duk da babban birnin tarayya Abuja. Kamar da yadda aka fiye samu, jihar Legas a wannan karon ma ita ke kan gaba da ƙarin mutane 43, sai jihar Kano da ke bi mata da ƙarin mutane 32, sai jihar Zamfara na da ƙarin mutane 14, 10 a Abuja, 9 a Katsina, 7 a Taraba, sai jihohin Borno da Ogun sun samu ƙarin mutane 6-6, sai Oyo na da ƙarin mutum 5. Edo da Kaduna da Bauchi suna da ƙarin mutane 3-3, Adamawa da Gombe na da ƙarin mutane 2-2. Sai jihohin Plateau da Sokoto da kuma Kebbi sun samu ƙarin mutane ɗaya-ɗaya. Har ila yau dai jihohin Kogi da Cross River ba a samu ɓullar wannan cuta ba ta coronavirus. Kamar yadda jihohi 34 ne da Abuja kaɗai za ku gani da kuma adadin yawan mutanen da kowace jiha take da su a wannan jadawalin. To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan. Yohannes MD Ibrahim nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba in Allah ya so.